أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ni ba wa'azi zan yi ba, don haka godiya ce. Abu na farko, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da kaddarawarsa da ikonsa ya ba mu damar gabatar da wannan wa'azi a wannan gari na Madorawa, a kuma ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga. Wato wannan nufin Allah ne, kaddarawan Allah ne. Abu na biyu, ina godiya ga shugabannin wannan ƙungiya a matakin jiha game da tunanin da suka yi na sanya wannan wa'azi a wannan garin. Babu shakka, wallahi ba zato ba tsammani, haka ne kawai Allah ya kaddari mutanen Madora da wannan wa'azin. Duk da mitin da ake na sati-sati, ni dai wannan sati Allah bai kaddari samu zuwa mitin din ba saboda wani uzuri. Sai ga shugaban malamai ya kira ni ya ce, "Dokta, mun sa wa'azi local government ɗinka kuma a garin Madorawa." Kaga wannan haka ne kawai Allah ya tsara. Don haka wannan muna godiya ƙwarai. Haka muna godiya ga ainihin shugabannin, duk da yake sun so su halarci wannan wa'azin, musamman shi shugaban malamai Imam Umar Mai Damma Shagari. Har muna wurin wa'azin nan ya yi ta kira na yana ba da uzurinsa. Mun san yammaci yau an marici da ruwa wanda yake na Shagari, wannan ruwan su suka zama sanadiyar cewa bai samu halartar wannan wa'azin ba. Amma ya turo ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Umar Marafa Silame, daraktan semina na wannan ƙungiya ta jiha, kuma limamin masallacin Bilal bin Rabah da ke Mabera cikin birnin Sokoto, wanda shi ne ya wakilci shugaban malamai ko kuma ya wakilci shugaban ƙungiya a wannan taron. Don haka Malam Abubakar ya kamata ce ya hauro ya ce wani abu, amma dai ya ce saboda dare ya yi kuma akwai sanyi, don Allah duk jawabin da za a gabatar in gabatar a madadin su baki ɗaya. Don haka Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Haka duka malaman da suka rako wannan tawaga, da wayanda aka gansu nan sun hauro sun yi wa'azi, da wayanda ma ba su samu haurowa ba, domin wallahi muna da malamai suna nan ƙasa hatta matsala alfajar, in an ka ce a rinka bin su ɗaya bayan ɗaya, muna da masu wa'azi wallahi. Amma dai saboda yanayin lokaci kuma an san sanyi akwai, kuma gashi a damana wanda yake aka ainihin tsaya akan wayannan malamai. Kuma muna fatar abin da muka ji a gare su, Allah ya amfanar da mu da shi, ya sa muna shi cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Haka ainihin 'yan agajinmu tun daga matakin ƙasa har jiha har local government, muna godiya da su, domin muna da 'yan agaji wanda yake matakin ƙasa ne, muna nan tare da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Hakanan 'yan midiya ɗinmu, wanda yake sakataren majalisar malamai Dr. Abdullahi Yanusa ya yi bayanin cewa duk inda ake cikin faɗin duniyar nan, idan kai liking wannan page ɗin a lokacin da ake wannan wa'azin, kana sauraren sa kuma kana kallon sa kamar kana cikin wannan masallaci na Madorawa. To wannan 'yan midiya, Allah madaukin sarki ya saka muku da alkhairi, ya kara muku basira. Haka ina godiya ƙwarin gaske ga mai girma honorable chairman na wannan karamar hukumar mulki ta Bodinga, wato Muhammad Shehu Dingyadi, wanda yake gaskiya ciyaman ya taka rawa ƙwarai game da wannan wa'azi. Duk gudunmuwar da ya kamata ya bayar, to gaskiya ciyaman ya bayar. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Shi ma kansa ya so ya zo na, amma dai za ku ji bayani daga mataimakinsa da yake yana nan. Haka muna godiya ga ainihin magajin wannan gari, wanda yake tun sadda aka sa wannan wa'azin ana nan da shi ake faɗi tashi har aka gari Allah ya kama wannan lokacin, da musamman shi limamin wannan gari, wanda yake tun sallan magariba Imamu yana nan tare da mu. Don haka liman, Allah maɗaukin sarki ya ƙara marayu albarka, Allah ya sa ka gama lafiya. Haka na akwai sauran hakimai waɗanda an zagaye da wannan gari, wato na wurare daban-daban, kamar irin Magaji Mahinar Gabusau da sauran dai wasu waɗanda ƙila ba sai na ambaci sunan su saboda lokaci. Duka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Haka akwai kwamiti na wannan gari, ma'ana wannan gunduma ɗin ta Izala, ƙarƙashin jagorancin Abubakar Hassan, wanda yake su ma sun taka rawa ƙwarin gaske tun lokacin da aka sanya wa'azin, suna nan suna faɗi tashi. Na san ko a ɗazu kafin sako ruwan da bayan sako ruwan, ban san iyawoyin da ni da shi Malam Abubakar Hassan ga abun da ake ciki, za a yi kaza, a yi kaza, haka dai har muka kawo wannan lokacin. Don haka muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Haka kwamitinmu na local government wanda ke ya kula da wannan wa'azi ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na Bodinga Local Government, Dr. Umar Muhammad Ruga Igi, ko kuma Dr. Umar Muhammad Darhela, su ma muna godiya ƙwarai game da irin faɗi tashin da suka yi tun lokacin da aka ba mu sanarwa cewa an saka wannan wa'azi a wannan gari. Suna nan ba dare ba rana, suna iya ƙoƙarin su gina cewa wa'azin an zo an gudanar da shi. To kuma alhamdulillah, don haka dokta da kai da 'yan kwamitinka muna godiya ƙwarar gaske. Haka muna godiya ga dukkan al'umma wayanda suka ba da haɗin kansu duk da yanayin da aka samu na ruwan sama, wanda yake na tabbatar da da ba haka ba, to da ba wannan masallacin ba, za a ga ma hanyoyin da ke gefen masallacin mutane sun cika saboda ainihin yanayi. Amma dai saboda wannan ruwan mun san da yawa ya sa wasu ba samu zakuwa ba. To da wanda ya zo da wanda ma bai yi ne zuwa bai samu zuwa ba saboda wannan uzurin, muna fatar Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba zan tsaya ba sai na kira mataimakin ciyama na Bodinga Local Government, wato Junaidu Muhammad Dan Chadi, domin ya zo ya dan gabatar muna da kalmomin su na shugabanci kafin a rufe. Honorable Bias, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Bisa hakikanin gaskiya, bisa ga jawaban da dakta na yi, haka suke, kuma kusan duk abin da ya kamata in yi matsayina na wakili na mai girma ciyaman Honorable Shehu Muhammad Dingyadi, dakta ya riga ya yi. Amma dai duk da haka nan zan samu abin da zan ce bisa ga saƙon da shi mai girma ciyaman ya bani da wakilcin na toyi nashi da ni kaina, saboda harka ta addini harka ta ta kowa, duk wanda an musulmi tashi ta. Don haka an ya zo ka wakilci, to kai kanka ta shahi ka. Don haka na taho bisa ga abu biyu, daga wakilci nai da ni kaina. Don haka mai girma ciyaman matuƙa ya so ya taho da kai nai mu taho tare da shi, amma dai bisa ga wasu uzurra masu ƙarhi na sa bai halarta nan ba. Ya ce in ba ku haƙuri bisa ga rashin halarta ta nan, amma duk da haka nan in to in wakilce shi. Don haka ya ce in jaddada ma ƙungiya, wannan ƙungiyar Izala mai albarka, cewa yana tare da ita 100%, kuma duk wasu ayyuka nata waɗanda suka tashi tun daga matakin rumha, matakin gari, matakin mazaɓa, matakin ƙaramar hukuma, shirye yake ya ba da goyon baya da haɗin kai da duk abin da kamata. Don haka mai girma ciyaman yana ƙara godiya ga wannan shugabanni tun daga mataki na rumha har na mazaɓa har na local gamma har na jiha, bisa ga zaɓen ɗaya daga cikin garuruwan da yake jagoranta na tahowa aiwatar da wannan aiki na alkhairi, wanda yake kusan in ce a yau da Sokoto State babu inda aka gabata sai ba nan Bodinga ba ko Bodinga garin Madora. Don haka muna ƙara jaddada godiyarmu wallahi gare ku sosai, Kuma ita ƙungiyar Izala babu abin da za mu mata in ba addu'a ba. Uwayenmu da ita an ka assasa ta tun sadda an ka fara assasa ta, kuma har Allah ya amshi ransu, ana tare da su, duk abin da aka yi da su aka yi. Mu ma haka yanzu mun ɗauka sai yadda Allah ya so. Don haka wallahi ƙungiyar Izala ba abin da za mu mata in ba addu'a ba, saboda ta yi namijin ƙoƙari sosai. Da ba don ƙungiyar Izala ba, da wasu abubuwa da aka bari na aikin saƙo da aikata abin da ba daidai ba, da yanzu ana nan ana yi ne, saboda ta shiga saƙo da lungu na Najeriya da inda ma ba Najeriya ba, na wayarsuwa da faɗakar da mutane cewa ga abin da daidai, ga abin da ba daidai ba. Don haka a madadin shi chairman Honorable Shehu Muhammad Dingyadi da ni kaina da kansilolinmu da waɗanda na samu halarta da waɗanda ba su halarta ba, to muna miƙa godiyanmu gare ku, kuma muna addu'a gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna roƙon duk lokacin da aiki ya samu irin wangana alkhairi da matakin ƙaramar hukuma da matakin jiha, don Allah a sanar da mu, za mu yi bakin ƙoƙarinmu da yadda Allah. Da fatar ina roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda haɗa mu haka, ya gwada mana harkun wannan wa'azi lafiya, ya kuma gwada mana ƙarshen sa lafiya. Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bi abi ihtada adiyun fil karam wa man yushabihi abahu fama zalam. Baya dan Izala na. Saboda kusan kamar da kuka yi bayani, wallahi iyayen na su ne suka assasa Izala a Bodinga Local Government. Kuma kanin sal kuma ke gaya mu wata rana ce abinda baba ne ya ce mai, in dai ga aikin Izala, to ni a janauta yake na Izala. Allah ya kara masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. Su kuma da ya bari bayan, Allah ya albarkaci bayan sa dinnan. Wallahi duk wani aiki wanda taso, duk irin aikin da ake, aka ce aikin Izala ta shi, yanzu kana gani wannan dattijo ya ce ku tahi, ku tahi aikin Izala. To ba abin mamaki na ba don an ga ɗansa a matsayinsa na baya ya tsaya nan yana wannan abubuwan. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya bayas muna godiya ƙwarai gaske. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ƙara kira da Allah ka idan muna saƙon godiyanmu ga shi mai girma ciyaman. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah shi muku jagora. Kada Allah ya bar ku da dubara kanku. Allah ya aza ku abun da zai amfane ku, ya amfani al'umma wannan karamar hukumar mulki da kuke shugabanci. Allah ya haɗa kanku da sauran duka 'yan majalisan ku da duk waɗanda kuke ma'aikatan da kuke aiki tare da su. Babu shakka wannan zan ce da shi ne ƙarshen wannan haɗuwar da muka yi. Duk wanda ya ba da tasa gudunmuwa, ka duk da dai shawa, duk da daɗin ranka, ranka ya daɗi a game da wannan, muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma da muka haɗu nan, Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Allah ya gwada muna lokaci na gaba wanda za mu sake dawowa a garin Madorawa. Ina fatar mutanen Madorawa akwai buƙatar a sake dawowa ko? Eh? A kai mutanen Madorawa ni ce suna? To Allah ya sa mu, Allah ya gwada mana sanda muka sake dawowa cikin Madora domin irin wannan aiki. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To Allah na ya tuya na manta da albasa, akwai wani ɗaya daga cikin mai malaman wannan gari, Malam Abubakar na Godabe, wanda yake tun ɗazu shi ma muna tare da shi nan. Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya yana nan ya ɗauki ɗawainiyar karantar da yara da ainihin har ma da iyayensu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Don haka sakatare, me ya rage? To shi kenan, za mu rufe da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke rufewa a duk wata majalisa, ita ce kafaratul majalisi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.